Sai ya bani ita, shi wannan mutumin ƙauye daga cikin mutanen Sham. Fadafa ilayya kitaban min maliki Gassan, sarkin Gassan shi ya aiko da wannan wasiƙa zuwa Ka'ab bin Malik. Wata sabuwar musiba ce. Wa kuntu katiban, ni na kasance marubuci, ma'ana yana daga cikin da suka iya karatu da rubutu a wannan zamanin. Shine abin da yake faɗa, ba sai ya ce wani ya zo ya karanta mai ba. Ya iya rubutunsa, ya iya karatunsa, yana da kayan aikinsa da guzurinsa. Ya ce faƙara'atuhu, sai na karanta abin da ke cikin wannan littafi. Fa izan fihi, abin da ke cikin wannan littafi shine: amma ba'du, bayan nan, fa innahu qad balagana, sarkin Gassan ya ce hakika labari ya isa mana, anna sahibaka, wai ce wai manzon Allah wai shine anna sahibaka. Kaga wannan anna sahibaka da a gaban Khalid bin Walid shi Gassan ya faɗa, to wallahi da yana lahira. Eh, anna sahibaka, cewa wai manzon Allah qad jafaka, ya kawar maka da kai, shine qad jafaka, ya kawar maka da kai. Walam yaj'alaka Allahu bidara hawanin, kai kuma gashi Allah bai sanyo ka a cikin duniyar da za a wulaƙanta ka ba. Eh, wala madi'atin, kuma Allah kai ɗin nan bai sako ka cikin duniyar da za a kuntata maka ba. Falhaq bina, ka taho wajen mu, nuwasika nuwasik, ka taho mu za mu ma kyauta, za mu ma kyauta, za mu yalwata ma, ka taho, in ji sarkin Gassan. Faƙultu, ai ina gama karanta sai na ce, faƙultu hina qara'atuha, ai sai na faɗa lokacin da na gama karanta ta, wa hazihi aidan min al bala'i, ya ce ga wata sabuwar bala'i bayan wata bala'i. Ka ji wai rabu da manzo Allah ya tafi kuma kaga asalin halakan yanzu ga ta nan ta zo. Eh, ka san dama duk lokacin da ka rabu da wata shari'a, to duniya ita kuma za ta kawo maka talla ne. Mutum na asaran imani, to yanzu nan duniya kuma za ta kawo mashi talla. A adar duniya kenan. Eh, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. Kai kuma nan inda zikiri, to sai ka ji kira daga Allah kawai. Zuciyarka Allah sai ya kira ta, ya ce irji'i, koma wajen Allah, ila rabbiki radiyatan mardiya fadkuli fi ibadi. Yana jin haka ya ce to ga wata sabuwar bala'i nan kuma ta kuma zo ta kunno kai. Yace ina gama karantawa, fata yammamtu bi hatta nur, kawai sai na tafi wajen tandan da ake soya waina, fasarajtu ha, kawai na kunna wuta, hatta na kona ta, na kona ta, saboda ba ta da wani amfani. Hatta iza malak arba'una min al khamsina, har inda aka kai kwana 40 ba mai mana magana. Sauran kwana nawa? Sauran kwana 10 kenan. To nan ne za mu dan lalaba. Eh, was talbasal wahayu, sai aka samu jinkirin yin wahayi har kwana 50. Izan rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya atini, sai ga dan saƙon manzon Allah ya zo. Faƙala, sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruka an ta'tazila imra'atak. Manzon Allah ya ce to ba ma magana yanzu kowa ya bar muku magana ba, kowa ma kare ƙara magana da matan shi ne sanci kuma matan shi. Ka ji sabuwar kuma jaraba. Yayin da sarkin can ya kira a ranan ba a kwana ba kuma aka ƙara kuma kuntatawa. Duk jarabawa ne daga Allah. A ga zaka bar manzon Allah ka bi duniya. To Allah ya sa mumuni ne, bai bi wannan ba. To ai ya ce kawai, ya ce fa qultu kawai li imra'ati, ina shiga gida kawai sai na ce wa matana, a'a, menene mun yi tsallake ko? Eh, ya ati ni fa qala mene ya inna la ya'murukum an ta'tazila imra'ataka, nisanci matanka. Fa qultu, sai na ce utalliquha, annabi na nufin in sake ta ne, am ma za af'al, ko me zan yi? Qala, sai ce la, bal ittazalha, ka nisance ta ne, fala taqribanna, kar kusance ta kusanta na aure. Kaga zai iya barinta a gidan kenan, amma yanke alaka da ita gaba ɗaya. Wa arsala ila sahibayya, manzala kuma ya aika abokaina guda biyu ɗin nan, abokan laifina, bi misli zalik, kwatankwacin su ma su nisanci matan su. Ina ganin ya kamata mu tsaya insha Allah. To nan mun tsaya a tasha insha Allah. Eh, a ƙarshe za mu ji Allah ya gafarta musu, kuma wannan laifin sai ya zama musu alkhairi. Kun san Shehu Ibrahim ya yi wata magana, mun karanta a Ruhul Adab, yake cewa ma'asiyatu turisu zillan ko khairun wa da'atu turisul kibra sharrun. Saban Allah da ya haifar maka da kaskantar da kai zuwa ga Allah, to ya zo maka alkhairi, da kuma da'an da zaka yi wa Allah kuma ya bar maka da girman kai, kuma ya zo maka shari'ar na shaidan kenan. Ya bi Allah, Allah ya sa shi wani aiki, ya ga shi ba zai yi ba saboda ibadar shi, sai wannan ya halaka shi kuma. Eh, sai wannan kuma abu kuma sai ya halaka shi kuma. To amma kaga su wayannan ga yanan su tunda suka shiga halin wannan laifi kuma suka koma suna ta tuba zuwa ga Allah, suna kaskantar da kansu, har yana ganin ma duk mutanen Madina sun fi shi. To a ƙarshe aya kuma ta sauka akan su, zamu ji insha Allah. Ya rabbi bizzati wa bisifati fa kullana.